Alƙawarin Masoya, littafi na ɗaya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da mana suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashi alƙiyama. Littafin Alƙawarin Masoya, littafin da ya samu rubutu daga Ruqayyat Ibrahim, wanda ni Sadiq Namiji wanda ke karanto muku shi. Safiya ce da misalin ƙarfe 7 da mintuna 10, ahalin gidan tsohon minista ne zaune akan dining babba mai ɗauke da kujeru sama da 12. Karyawa suke, kowa ka gani cikin shirinsa yake na zuwa aiki ko makaranta in ka cire matan gidan. Abba ne zaune a kujerar dining inda ke tsakiya, zai kai kimanin akalla shekarunsa ta 67 zuwa da biyar. Sai hajiyoyin da ke zaune akan kujerun gefensa, manya-manyan mata ne masu ji da aji da naira da izza, sanye suke cikin shiga na atamfa dukkaninsu. Mamu uwar gida akalla za ta kai kimanin shekaru 50, sai Ummu amarya mai shekaru 40, sai babban ɗansa Anwar, ɗan mamu ne, zai kai kimanin shekaru 35, zaune yake cikin shigar ofis kamar ta doctor. Sai mai binsa Sharif mai shekaru 31, shi ma yana sanye ne da suit baki, wato lauya. Sai Umaima da ke sanye cikin dogon rigan kanti da gilansa. Daga kaga irin wankan ta kasan yar jami'a ce mai ji da kanta, za ta kai kimanin shekaru 25 a duniya, dukkaninsu kuma ɗakin su ɗaya ne. Sai babban ɗan Ummu Uzaifa da zai kai kimanin shekaru 20, yana sanye ne da jamfa da riga da wando na shadda, kansa babu hula, student. Sai Munira mai shekaru 17, sanye take da uniform nata tare da kanwarta Zulaiha mai shekaru 15, ita tana sanye da uniform. Abinci suke ci hankali kwance, yayin da kujeru guda uku ya kasance empty, babu kowa a kan shi. Addayiya da ke zaune a tsakiyar falo ta mimmiƙe kafa, tsohuwa ce sosai, amma jin daɗi ya ɓoye shekarun nata sun shiga cikin riganta da take sanye da shi. Sanye take da zani da riga, sai ɗan kwali da ta aje a gefe bata ɗaura ba. Tulin gashinta da ya ne zuwa fari ya bayyana. Abinci take ci, kwai ne da arish, sai ci ga bread a gefe. Cin abincin da take a hankali, hankalinta kwance, babu alamar damuwa a tattare da ita. Turo ƙofar da aka yi shi ya ja hankalin tafaninsu da ke falon har da ma dining ɗin. Duk da ƙamshin turarensa ya sanar da su wa ke shirin fitowa a lokacin, amma hakan bai hana su juyawa don tabbatarwa kansu shin da uniform ya fito ko a'a. Fitowa ya ƙofar, wow, masha Allah, wato in ana ce maka black is beauty, to black is beauty, it is true. Ba za ka tabbatar ba sai ka ga wannan halittar, ko shakka ba za ka yi ba, baƙi ne mai sheƙi irin baƙi ƙirin nan. Fatar na da masifar laushi, har maiƙo-maiƙo fatar ke yi. Sanye yake da wando baƙi mai roba a ƙasar wandon, wato pencil. Ya kama shi sosai, bai rufe masa idon sawunsa ba, sai boot fari tas, bai sa wa ƙafarsa socks ba. Hakan ya sa ana kallon idon sawun nashi. T-shirt ne a jikinsa white, sai rigan da ya ɗaura a kai mai hula da dogon hannu, amma ya buɗe zip ɗin wando wanda ya saka ake kallon rigar ciki. A zip ɗin riga fa ya buɗe fa, wanda ya sa ake kallon rigar ciki. Kar in ce muku zip ɗin wando ya buɗe kuma a samu matsala. Ku fara tunanin to ya za a kalli riga zip ɗin wando, ku yi haƙuri. Ga wani ɗan iskan aski da ke kansa ya raruɓe gefe ya bar tsakiya da yawa. Gashi ne mai laushi da yawan gaske irin na Fulanin usul. Ga kwantaccen sajensa mai haɗe da gemu. Duk da dai bai cika masa fuska ba a yawa, amma daga ka gani ana ji da gemun nan irin na farkon tashi na tashen balaga, kuma kun gane yadda suke ajiyewa suke kuri. Bakinsa pig ne mai kyau da ƙanƙani. Hancinsa mai tsawo ne sosai, ga idanuwansa manya-manya kamar na mata. Ƙwayar idanuwansa baƙi ne sosai wanda ke matuƙar rikita mutane a duk lokacin ma da ya zare maka su, yayin da mabi da ƙwayar ya kasance fari tas. Gashin giransa mai yawa ne, bluetooth ne fari maƙale akan kunnensa ɗaya. Yana da tsawo sosai amma ba irin harshen cancan ɗin nan ba. Gashi da ƙira mai kyau, duk da yanzu yake a tashinsa, amma kallo ɗaya zaka masa ka gane za a yi namiji ƙwararre. Ba zai wuce shekarunsa 18 ba a rayuwa. Taku yake irin na isassun yaran nan masu ji da lokacinsu haɗe da ƙuruciya. Duk da ya gansu a zaune a falo, amma hakan bai sa ma ya nuna ma ya gansu ba. Nufar ƙofar falo kawai ya yi. Addayiya da ke zaune a tsakiyar falo tana cin kaza da romonsa wanda 'yar aiki ta aje mata yanzu ta miƙe ƙafa. Da gangan ma ya nufi saitin da take zaune kamar ma bai ganta ba. Ya ɗaga kafarsa kamar ma zai taka kafarta, da sauri ta ja abinci, cikin masifa take kallon lab. Amma yaron nan an yi jarababbe. Kai in gari ya waye baka ganin mutane, baka sani. Wato kai dai yanzu in gari ya waye baka saka ni surutu ba baka jin daɗi ko? Ni da gidan mijina da ɗana bana da sakat sai in baka nan, to yau duk bala'inka ba zan kula ka ba, dan banza kawai.
Yi yayi kamar ma bai san ma tana yi ba, tafiyarsa ya ci gaba da yi abun shi. Abu da ke zaune tun da Lahab ya fito yake bin sa da wani kallo, ganin yadda ma ya zo ya wuce su kamar ma bai gansu ba. Yau ko break in ma bai tsaya ma yayi ba. Kwala masa kira ya ganin ma yana ƙoƙarin buɗe ƙofar. Lahab, Lahab. Haɗa fuska Lahab ɗin yayi jin yayan nasa na kiransa, juyowa ya dawo cikin falon har wajen dining area ya tsaya a bakin step ɗin. Abu ganin ma bai gaida shi ba. Ganin ma ba gaida shi Lahab ɗin zai yi ba ya sa kallon shi. Anya Lahab, rayuwa zai yi haka kuwa? Kai kenan in gari ya waye sai an maka faɗa? Daga safe zuwa dare sai ka samu surutu a gidan nan? Sai ka sa mutane magana? Eh, me kake so ne Lahab? Me kake so da ba a maka ba? Faɗa. Me ka rasa? Ƙara da fuska ya jin yayan nashi ma zai masa faɗa, zai fara masa wannan faɗan da ya saba a idon kuma yaransa. Babu. To yanzu ka kyauta kenan? Ina fa kallon ka, saura kaɗan fa ka taka mini kafar mahaifiya da wa'annan shegun takalman nan naka. Addayiya fa ba kakarka ba ce. Ko su Anwar ma ba sa mata abin da kake mata a gidan nan. Jin abin da Abu ya ce ya sa Addayi ya fashewa da kuka, kuma fa Umar tun farko sai da ma na nuna wa ubanka ba na son aurensa da wannan figaggiyar yarinya, amma da yake budurwar zuciya ne da shi, kai ma ka bi ka sa ni a gaba da wa'azi, gashi shi ya tafi ya bar ni da jaraba, ga uwarsa shan can ta je ta yi aure tana jin daɗi, ni an bar ni ma da ciwon baki. Allah sarki. Haushi ne ya kama Lab cikin masifa ce, "Oh, ashe kishi kike yi ta yi aure, ke baki ba ko? Ke ma ai ba wanda ma ya hana ki, sai ki fitar da miji a yi miki auren." Kuka Addaiya ta sake sakewa, ni kam na shiga uku na ni Maryamu, to bara ka ji uwarka ce kwaɗayayya ita da ubanta. Ba kunya ta zo ta liƙe wa tsoho. Dariya jama'ar da ke wajen suka sake. Abu ne kawai dai bai dariya ba, sai ma haushi da ya ji ya rasa ma me yasa kullum sai sun yi faɗa, kuma Lab ke tsokanarta, daga ƙarshe kuma ya sa ta kuka. Haba dan Allah Addaiya, wannan wani irin magana ne a idon yara. Jin abun da abun ya ce ya sanya Addai ya haɗa fuska ta ci gaba da cin abincinta tana share hawayen fuskarta. Kallon Lab Abu yayi, yanzu menene amfanin abun da ka mata nan? Ta tsufa ma ba za ka ma barta ta huta ba? Ko so kake ma ka ɗaura mata hawan jini ne? Kai haƙuri yaya, ba zan ƙara ba. Rufe mini baki. Ƙarawa na nawa kuma Lahab? Kuma ban gane ba. Ban gane ba. Na gan kama da wa'innan kayan. Ina uniform ɗin? Kafin ma Lahab ya yi magana Umaima ta yi carab ta ce, haba Abu, inda sabo fa ya cika saba da halin small uncle, ka huta wa ranka. Kai yaranka ba su baka ciwon kai ba, za ka sa wa kanka ciwo a kan shi? Ai Lahab na jin abin da ta ce cikin masifa ya nuna ta da yatsa. Wallahi zan ci uwarki Umaima, daga yau in ana yi mini magana kika sake saka baki ko a ciki, yar iska kawai, wallahi sai na tattaka ki. Miƙewa Sharif yayi, kai wallahi ya ishe ka haka Lahab. Mun gaji da iskancinka a cikin gidan nan fa. Ya ishe mu fa. Ka kama kanka fa. Wani hayayyakowa Lahab ɗin ya cikin masifa kamar irin zai yi dukan sannan. To ko duka na za ka yi ne, matsiyacin lauya? Tura kujerun dining ɗin Sharif ɗin yayi zai sauka, daga sauri Abu ya nuna shi. Ya nuna masa kujera da hannu. Go back, go back to your seat, Sharif. Lab babban ka ne fa, respect him. Ba na son haka. Shi ya fara baka respect. Sai ya fara baka respect naka tukunna ma kai da kake yayansa. Kuma a girme ka haife shi amma baya jin maganarka. Baya jin kunyar masu umma, baya ma jin kunyar yi masu umma rashin kunya. Sai ni ne dukan shi zai gagare ni? Haba Abbu. Ai jin ya ce duka ya sa Lab ɗin hazuka zai zagi Sharif, sai kuma ya shiru jin takun sahun kafa a falon, wanda ko shakka babu ya san wanda ke tahowa. Allahu akbar, tsarki ya tabbata ga Allah, hatta tafiyar su iri ɗaya ce. Kai daga zaran ka gansu ba sai an faɗa maka ba, za ka ba wa kanka amsa da tagwaye ne. Babu abun da ya bambanta su a su biyun, hali da kuma abu ɗaya ne kawai ya bambanta, hali da kuma gyaran gashi. Amma bayan wannan ko a ina ba za a samu bambanci a jikinsu ba. Hakan ma mutanen waje ba iya bambanta su suke ba wasu. Ƙarasowa ya gaban dining ɗin bayan sun gaisa da Addayi a falo. Gaida Abu yayi da Ummu da Mamu. Yaran Abu suka gaida shi dukkaninsu, duk da mazan masu girme shi hakan ma bai hana su ma ba shi girmansa ba a mazaunin shi na babban su. Kallonsa Abba yayi cikin farin ciki, sanye yake da uniform nasa, wando ne navy blue, sai riga fari da boot fari na makaranta a kafarsa. Hannunsa sakale da school bag ɗinsa, sai wasu littattafai da ya riƙe a hannunsa wanda ban gane na menene ba. Rahab na tura Zuhaihat ƙafa biyu ma ka zo mu karya, wai kana wanka. Murmushi yayi sai da fararen haƙoransa nan suka ƙara bayyana. Eh yaya, assignment na yi da safen nan, shi yasa ma na ɗan makara, ban ma shiga wanka da wuri ba. Okay, get a seat, ka zauna, oya kai break. Gaskiya na yi late, almost 7:32 yanzu fa, zan wuce kawai gaskiya. Hannu Abu ya sa aljihunsa ya zaro ₦1,000, miƙa wa Labu yayi, gashi ka shiga school cafe sai ka yi break a can, ka tabbatar ma kafin ka shiga aji ka karya. Dan rusunawa Rahab ɗin yayi ya karɓi wanke ɗin haɗe da ma yayan nasa godiya. Kallon Anwar yayi, "Doctor, ya alƙawarin mu na kuɗin hadisi gobe Islamiyya? In ka samu a ban yanzu, zan bi Islamic bookshop in muna dawowa." Hannu Anwar ya sa a aljihu ya zaro lalitarsa, ₦10,000 ya zara ya miƙa wa Rahab. Hannu ya sa ya amsa cikin murna ya ce, "Doctor, kuɗin sun yawa, hadisai fa 500 ne." "Na sani Rahab, sauran canjin ka riƙe a hannunka ko ka yi wasu abun da shi." Lahab da ke tsaye a gefe tun fitowar Rahab bai ƙara magana ba, sai bin su da ido kawai yake. Ganin kuɗin da aka ba wa Rahab ya sa wa shammatar su ya fisge ₦11,000. Ya ɓamɓara da gudu ya nufi ƙofar falo. A 80 Rahab ya bi shi a guje, zuciyarsa na tafarfasa don shi a dama mutum ne mai ƙaramin zuciya. Duk irin ƙwala masa kira da suke hakan ma ya ƙi saurare su, haka ya bi shi a baya. Addaiya da ke zaune har a lokacin fuskar ta haɗe, nufar kanta gadan-gadan Labiye da azababben gudu. Ai miƙewa Addaiya jiki na rawa ganinsa ya nufo ta da gudu, ita ma gudun ta saka ta nufi waje. To, Enugu State. Zaune take a kan bench ita kaɗai, kuma ma bencin a kusurwan aji yake. Ita kaɗai aka ware wa wajen tana zaune. Ga baki ɗaya ma ta tattara hankalinta akan malamin da ke koyar da su maths, duk da ma ba kallonsa take ba. Sanye take da wani koɗaɗɗen uniform nata, dogon riga ne wanda ya tsaya mata iya gwiwa. Fara ce irin farin nan da ake kira light. Kyakkyawa ce na bugawa a jarida, siririya ce. Amma fa akwai kaya, duk da ma tana zaune ne akan kujera, hakan ma ba zai sa mutum ya kasa gane irin baiwar da Allah ya mata ba. Kirjinta cike yake tam, wanda ya sa gaban rigar nata matse ta har ma gaban kirjinta ya ƙara rufowa. Har ma ana kallon farin vest ɗinta da ta saka a ciki, shine ya hana ganin ƙirjin nata a waje. Kanta babu hula sai gashinta mai yawa da aka masa kitso uku ya zuba har gadon bayanta, yana nan yana kwance reras. Ibo ce irin farare masu kyau ɗin nan, to haka take ita ma. Bakinta jajir mai kyau, ga hanci mai tsawo. Duk da idanuwanta ma ɓoye suke a cikin medical glass, hakan ma bai hana ganin ƙwayar idanuwanta da ke kallon allo ba. Masha Allah, idanuwan nan ne irin wanda ma ake kira da cat eyes. Ƙwayar idanuwanta sky blue ne, ga su masu girma wanda sanadiyansu wasu ke ƙara gudunta. Ƙililili, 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 bugun bell shi yasa malamin fita a ajin. Ya rage ita kaɗai ce a class, babu kowa. Ya mutsatsen jakanta ta zaro a lokacin a daidai cikin lokon benci. Buɗewa ta yi ta leƙa ciki. Kulenta wato mage ko in ce kyanwa. Zaune akan darduma abun tausayi, shi ma jin ma an buɗe boron ya sa shi kallonta. Sosai ya bata tausayi yanda ma bata karya ba, haka shi ma yau ma babu abin da ya ci. Hannu ta sa a gefen jakanta ta zaro ₦30, jujjuya kuɗin ta yi a hannunta. Aje jakan ta yi ta miƙe tsaye ta fita ajin. Tafiya take kanta a duƙe, fuska a haɗe sosai, wanda hakan ɗabi'arta ne, ba za ka taɓa ganin ta cikin fara'a ba ko kaɗan. Ko ka ga tana surutu da wani, duk inda ma ta zo wucewa haka yara za su na watsewa. Inda sabo ma ta saba, hakan ya sa abun ma bai dame ta sosai ba kwata-kwata. Tun kan ma ta ƙaraso wajen, mai kayan shagon tuni ya ruga a guje fita. Ita ma bata wani damu ba, hannu kawai ta saka daga wajen shagon ta ɓallo madara na naira 20,000 da a'a, na ₦20 ne ba wai 20,000. Na ₦20 da fiya wata na ₦10 ta aje masa kuɗin ta juya ta koma class. Zama ta yi a inda ma ta tashi, hannu ta saka a boronta ta ɗauko kulin. Ajiye shi ta yi akan kujeran, buɗe madaran ta yi ta ɓula ruwa ta zuba a madaran. Sai da ma ya zo har bakin laidan madara kafin ma ta aje fiya wata. Kallon kulen nata ta yi. Yana zaune ne kamar mutum ya ƙura wa madaran nata ido. Ɗaukarsa ta yi ta aje akan cinyarta tana ba shi madaran a hankali. Sai da ya kusa shanyewa kafin nan ya rufe bakin nasa alaman ya ishe shi haka. Saura kaɗan ta shanye ba tare ma ta ji ƙyaman bakinsa ba. Haka a daddafe take saboda tsananin yunwar da ke cinta. Ƙarfe 2 aka tashi a school, duk yara suka fiffita. Ita kan ma zama ta yi a class ta ƙi fita saboda ta san muddin ma ta fita haka yara za su yi ta guduwa ma har su shiga ƙauyensu.
Shi yasa ma take jiran su ɗan yi nisa kafin nan ita ma ta kama hanya. Ƙarfe 2 da mintuna 27 daidai ta fito a class. Hannunta riƙe da jakanta wanda kule ke ciki da takardu. Yaran makarantar duka ma sun watse, ko malami ma babu. A haka take tafiya a hankali. Nenna irin mutanen nan ne masu saiɓi. Tafiya take da ƙafa, hankalinta ga baki ɗaya yayi gida, ganin yadda hadiri ma ya haɗu, sama yayi baƙi ƙirin sai iska da ke kaɗawa. Doguwa ce sosai, tana da wadatattun mazaunai masu ɗaukar hankali. Iska na kaɗawa sai suka ƙara fitowa da su sosai matuƙa. Babu kowa a hanyar, wanda hakan ma bai dame ta ba, sanin yau ne ake biki a maƙwabtan ƙauyensu. Lokacin da ta tsallake ruwa ta zo wajen gonaki da dama. Ji kawai ta yi an fisgo ta ta baya, a matuƙar kiɗime ta juyawa za ta gani. Wasu 'yan iskan ƙauye ne su ne da Chukwudi da Onyebuchi, aƙalla za su kai kimanin shekaru 25 biyar. Fisge riganta ta yi ta ci gaba da tafiyanta, hankalinta ma a tashe. Sanin halin su gashi yau babu kowa a hanya. Binta suka yi, Chukwudi cikin yaren Igbo yake mata magana. Kene na maiya. Mu fa ba ruwanmu da maitancinki. Cinki yau za mu yi saboda kin haɗu ne ba na wasa ba. Gashi ban mu taɓa samun tagin namu ya tafi daidai ba irin na yau. Jikinta na rawa ta ƙara saurin. Onyebuchi ne ya sa hannu ya danƙo gashin kanta. Fusge kanta ta yi da sauri ya wanke ta da wani lafiyayyen mari wanda ya sa glass nata faɗuwa a ƙasa. Rumtsa kyawawan idanuwan nata ta yi cikin tashin hankali ta sake buɗe su, ga baki ɗaya dishi-dishi take gani. Sam ba ma za ta iya gane fuskar su ba a yanzu saboda ta sha mari lafiyayye. Da sauri ta tsuguna a ƙasa tana lalubar gilas nata. Chukwudi ne ya saka kafa ya take gilas ɗin da ke gefe. Jin ƙaran fashewan gilas ya sa da sauri ta saka hannuwanta ta yi setin wajen tana laluban gilas ɗin. Tana jin sa ta ɗauka, tattaɓa shi ta yi kawai sai ta fashe da kuka ganin idanuwan gilas ɗin ya barbarje. Dariya suka sake a tare cikin iskanci Onye ya ce mata, "Yau fa ko Jesus ne ya sauko ba zai cece ki ba, wa iyazu billah. Bare mutum, gwanda ma ki bi mu a hankali mu gama abin da muke so da ke. A wajenki muka bar ki ki wuce. Mu gama abin da muke so mu yi da ke, mu bar ki ki wuce. Ko kuma ma mu kashe ki, kika mana gardama." Ya ƙarasa magana da zaro sharɓeɓɓiyar wuƙa. Dubansa ta yi idanuwanta na zubar da ruwan hawaye, san ma ba kallon su take sosai ba, ta dai san ga su a gabanta amma ba ta kallo normal kamar kowa. Tabbas kowa zai mutu, amma fa ka sani kai yau kwananka ya ƙare. Kafin ma na mutu kai zaka fara mutuwa. Ajalinka na kusa, wannan alƙawari na ne. Alƙawarin mutuwa, ta ƙarasa magana cikin tsantsar ɓacin rai. Jin abu da ta ce ya sa Chukwudi sake wanke ta da wani lafiyayyen mari mai zafi, sai da ta zube a ƙasa. Jakar ta ya faɗi. Allah ya so ta ma ba a kan jakan ta faɗi ba. Da ta illata kulenta. Jini ne ya ɓalle a hancinta. A take ruwa ya sako da ƙarfin gaske. Hannu ya sa ya jawo riganta sai da ma ya yage. Da ƙarfi ta ture shi ta ƙwace jakar nata da gudu-gudu ta ruga. Su ma binta suka yi sosai suke tsere har ma suka zo bakin titi. Ko gabanta ba ta kallo saboda rashin gilas. Gudu kawai take wanda ya ta faɗi ya fi a ƙirga, hakan ma za ta daure ta miƙe da gudu. Da gudu gudun tsiya ta tsallaka titi da ya ratsa ƙauyensu. Su ma da gudu suka zo tsallake titi, ji kake ƙu wata babbar roka ta bi ta kansu. Nan da ke gudu jin ƙaran ya sa ta tsayawa da sauri ta dafe ƙirjinta tuno warning inda Papa ya mata kafin ta fito. In ba ta manta ba, Papa ya ce mata muddin ma ta fita gida sannan ta ɗauko masa magana jikinta zai gaya mata. Hasali ma umarni ya bata akan ta rufe bakinta. Kar ta je ta dawo, kar ta kuskura ma ta yi magana da kowa a hanya. Gashi ta jawo wani rigimar kuma. Kuka ta sake ta ƙara sakewa mai ƙarfi, gashi ma sai ruwa ake, ga rashin gilas, ga iska na shigar mata ido, gashi ma bata ganin gabanta sosai. Tafiya kawai take hankalinta a tashi, ta rasa ma ina za ta nufa, ba ganin hanya za ta yi ba sai sosai kuma ake ruwan sama. Tafiya take hankalinta na kan hanya. Ga jakanta ma a sakale a kafaɗarta, gajiya ma ta yi ga yunwa ya sa ta zauna a jikin wani bishiya da bata san ma bishiyar menene ba. Kamar mintuna 5 da zamanta ta ji abu ya faɗo a jikinta, da sauri ta ƙwala ƙara ta matsa gefe don ta tsorata ainun zuciyarta mai sake-sake har ta saƙa mata ma wani abun cutarwa ne. Jin abun da bai motsa ba ya sa ta lalubar jakarta ta buɗe kulenta da ta ji yana kuka. Aiko tana buɗe shi da gudu-gudu ya nufi inda abun nan da yake Ya je ɗauko da bakinsa ya zo kusa da ita ya aje mata a jikinta. Hannunsa ta sanya ta tattaɓa jikin. Ayaba ne ya sa ta yi murmushi. Duk da ita a ɗabi'ar ta san ma bata cin abin da ba a bata ba ko yaya yake, amma yunwar da take ji ba zai saurara mata ba, rabonta da cin abinci tun jiya. Ɓarewa ta a hankali tana kai dubanta zuwa ga kulinta, miƙa masa ta yi amma ta ji ma bai karɓa ba, alama dai ba zai ci ba, dama ta san baya cin ayaba kwata-kwata shi a rayuwarsa. Cin abincinta ta shiga yi, da yake ma ɓari guda ne ayaban ya faɗi, aƙalla ba ƙasar ba jikin ɓarin nan ya kai guda 15 ko ma ƙasa da haka. Bayan ta gama cin ayabar tata, zuwa lokacin ruwa ya riga da ya ɗauke, miƙewa ta yi da jiƙaƙƙen yunifom nata a yage. Jakanta ta buɗe ta saka kulenta a ciki, shi ma duk ya biya jiƙe. Tafiya ta ci gaba da yi tana kallon dishi-dishi, da yake hanyar ma babu ba baƙonta ba ne. Ko babu ido ma garanti ma za ta gane ƙauyensu saboda hanyar kullum shine hanyarta. Tunda ta shigo ƙauyen jikinta ya faɗa mata babu lafiya, saninta da masu yanzu haka akwai masu damunsu. Da a ce gari yana nan lafiya kuma yanzu haka da za su samu gindin bishiyar nan wasu na caca, wasu na shan giya, amma yau tsit kake ji, duk inda ta wuce binta ake da ido, wasu yaran kam gudu suke suna bata hanya. Haka ta iso ƙofar wani yamutsatsen gida da ke falange ne aka yi aka ɗan kekkewaye, wanda a ƙiyasti dai aka yi shi ciki da falo. Sai tsummo karansu a rarrataye a jikin kwanukan gidan, komai nasu dai a waje ke, kama daga banɗaki wajen girki, kamar dai gidajen inyamurai, babu katanga ko makewayi, daga an fita a ɗaki to kamar an fita ne a ƙofar gida ga baki ɗaya. Waɗanda suke tare da inyamurai sun sani. Turo ƙofar ɗakin ta kamar ma yadda ma ta tsammani hakan ce ta kasance, wato a buɗe kamar makwallon. Da takalmi a kafarta ta shiga cikin. Falo ne ɗan ƙanƙani, sai kujera da katifa mai masifar datti a gefe da tufafi a rarrataye, sai risho da takalma da kwalaban giya. Wucewa ta yi ƙofar da ke tsakiyar falon, tana shiga ɗaki ne ƙarami babu kowa sai taburma. Taburman nata ƙarami da kulenta da ta ɗaure mai abun nan mai ɗan datti ta maida shi jikin filo. Aje jakan kulen ta a gefe ta buɗe shi a ciki, da sauri sauri ya fice a ɗakin yayi falo. Ita kan ma kaya ta cire ta ɗaura zani a ƙirjinta. Uniform ɗinta jiƙaƙƙe ne ta fitar ta aje shi a gefe. Takardunta duka ta cire su ta ɗau jakanta ta rataya akan igiyar kayanta da ke ɗakin. Hannu ta saka a gefen katifata ta fito da wani ƙaramin akwatinta na ƙarfe. Buɗewa ta hannu ta saka ta ɗauko wani gilas ɗinta sabo. Jujjuya shi ta fara a hannunta tana tunanin shi ne kaɗai ya rage mata yanzu a rayuwa. In tsautsayi ya rabka wa gilas ɗin nan shi kenan bata da wani. Sakawa ta a idanuwanta, kayan makarantanta ta ɗauka a hannu ta tafi waje da shi. Boket nasu da ke falo ta ɗauka ta fito waje, da yake ma ba sa shan ruwan sama, sai dai su yi amfani da shi kawai dai, amma yau ko tare su ma ba su yi ba. Ruwan jarka da ta ɗibo jiya ta tsiyaya, kasancewar ta san tabbas bata da omo bata da kuɗinsa kuma. Yasa ta wanke kayan nata haka da ruwa zalla ta shanya su. Ruwa ta ɗibo ta kai banɗaki, duk irin sanyin da ake haka ta kwara ma jikinta ruwa ta fito. Ɗakin ta shiga, ganin kulan ta rakuɓe yana jin sanyi, zani ta ɗauka ta lulluɓa masa. Kwanciya ta akan taburmanta har ma bacci ya ɗauke ta, ga kulanta a gefenta shi ma a kwance. Ninna, Ninna. Papa ne ke kwala mata kira da ƙarfi tun kafin ma ya shigo falo. Bude idanuwa ta yi da sauri jin kiran mahaifin nata. Glass nata da ke gefe ta ɗauka ta sanya a idonta. Sanye take da jeans da kuma t-shirt. Koɗaɗɗu. Da sauri ta fito a ɗakin jin ya shigo falo. "Yes papa, barka da dawowa," ta ce cikin yaren Igbo, haɗi da karɓar laidan da ke hannunsa. "Yauwa Ninna, ga abinci sai ki ci. Zan saya miki na kasuwa, na saya miki na kasuwa, yau na ɗan samu kuɗi. Na sai miki abinci sai ki ci. Ai kar ki mutu ma da yunwa, don na san ma baki ci abinci ba." Duk cikin yaren Igbo yake mata magana. Shiru ta yi bata yi magana ba, ganin ma yau papa da mutunci ya dawo gida. Har da mama sai mata abinci, zama ta yi a falon bayan ta ɗauko plate, ta buɗe laidan tun amala ne. Ta fitar ta juya a plate, buɗe laidan ta yi. Laidan miya ta juye shi sai kuma ta saka hancinta ma ta tsunsuna. Ai da sauri ta aje laidan tana ƙaƙarin amai, jin miyar akwai naman kare a ciki. Papa da ke kallon ta cikin jin haushi ce, "Ke, Ninna, ba za ki ci abincin nan ba kenan? Again, ko dai da gaske ke mayyar ce, na ga dai miya ce babu nama a ciki, ko alamun nama. Amma ai miyar naman ce, kuma ma naman ma na kare, ni ba zan ci nama ba."
Ke mu Ibo ne, muna cin aladu da kare. Ke waye ba za ki ci ba? Ni nema na. To, babbar magana. To duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mun haɗa littafi na biyu don jin yadda za ta kasance, wanda na farko da na biyu tare yake. Ku dai kawai ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. In kuka danna subscribing na channel ɗin kenan fa. To sai ku danna ƙararrawar sanarwa. Inda fa kuka ji labarin nan nake nufi. Yawwa. Sunan labarin Alkawarin Masoya. Mu da masoyanmu. Wannan labarin sadaukarwa ce gare ku. Sannan kuma kyauta ce musamman ga mu da masoyanmu update, wanda sabon mu da masoyanmu kenan. Saboda haka sai mu haɗa littafi na biyu wanda tare suke da na ɗayan.